Ƙasata, labari mai taken 'yan jami'a. Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Littafin da Khairat Ob da Dijat Inuwa suka haɗu suka wallafa shi, kashi na shida. Lokacin ta farfaɗo da ƙwari ta tashi, kwanan su 2 a asibiti suna jinya, kullum sai an aiko mata da abinci mai rai da lafiya daga gidan su Ramadan da drinks. Wannan karamcin ya yi wa anti daɗi sosai, duk da ta hana sun ƙi daina kawowa, kuma Ramadan ɗin ma bai kuma zuwa ya duba ta ba tun sanda aka ɗauki jininsa. Amira, ina son ki bani hankalinki, ina son magana da ke mai mahimmanci. Sanin ina son ki gaya min komai, kar ki ɓoye mini komai ko kuma ki yi fulako ki cuci kanki. Duk rintsi ba zan cutar da ke ba, kuma ba zan takura miki ba. Duk abin da kika yanke shi zan yi miki, ba zan cutar da ke ba. Anti, ba zan taɓa kawowa a raina za ki cutar da ni ba, saboda bayan ke a duniya babu wanda ya isa ya faɗi hali na ko kuma ya ce za ki cutar da ni. Duk abin da kika so shi zan yi matuƙar ina numfashi a doron ƙasa. Waye Ramadan? A makarantar mu yake. Babu wani abu tsakaninku? Babu, anti. Hasali ma ban da faɗa babu abin da yake haɗa mu. Shi nake gaya miki rannan ya takura min. Kin san cewa yana son ki? Da sauri ta kalli anti cike da mamaki da razani. Wani irin so? Yaron da bai da halaye masu kyau, kullum yana cikin maye. Kin yi shiru ina tambayar ki. Anti, ni ba ma soyayya, ba mu taɓa yin wata magana makamanciyar wannan ba. Wallahi kullum na je karatu nake, bana irin wannan shashancin. Shh, ba cewa nai kina son shi ba, cewa nai yana son ki. Dan har ya aiko min mahaifiyar shi kuma ta faɗa min komai dangane da ɗanta. Bata ɓoye min komai ba, sai dai na ce sai na yi magana da ke. Duk yadda muka yi zan gaya mata. Wannan hidimar ma da kika gani daga gidansu ce ake yowa. Anti, Ramadan bai da kyawawan halaye. Ta ya kika sani? Na ji ana faɗa kuma bai mai da hankali a makaranta, sannan yana shan kayan maye. Na sani, amma ko za ki taimaki iyayen shi ki ceto rayuwar ɗansu daga afkawa cikin baƙar rayuwa? Anti, ba ni da yadda zan yi. A ganina ma ke za ki iya. Me? Kimsa shi kamar jihadi ne za ki yi. Idan kika tallafi rayuwar shi ya daina shaye-shaye, kina da kamasho na lada. Amma fa ban ce dole ki aure shi ba, shawara ce. Anti, yadda kike so haka za a yi. Ni so nake yi ki shawara don kada ki cuci kanki. Na baki nan daga nan zuwa gobe. Shikenan, anti. Muha, kin fito ne? Tukuna dai Wizi, amma I'm ready. To ina jiran ki a inda muka saba haɗuwa. Tam, gani nan. Tsaf ta gama shiryawa abinta, tunani take yadda za ta fita. Sau uku tana leƙawa sai ta ga Umma a zaune tsakar gida kan kujera. Ta ƙi tashi, ta yi tsaki ta fi a ƙirga don baƙin ciki. A karo na shida ta yi ƙundumbala ta fita, ganin irin missed calls ɗin da Wizi ke ta antaya mata ba ƙaƙƙautawa. Fuskewa ta yi, ta yi hanyar waje tana wayar ƙarya. Eh, gani nan zuwa, ki jira ni zan amsa. Ke, kar ki sake ki fita daga gidan nan. Ta faɗa cikin ɓata rai. Da mamaki ta juyo tana kallon ta. Yau ita take yi wa tsawa? Idan kika fita sai na ɓata miki rai. Juyawa ta yi ta ce, wai ni? Eh ke. Ni dai Muhasin? Eh ke. Na gane baki san inda yake maki ciwo ba. Baki da hankali. Ki fita ki ga yadda zan yi da ke wallahi. Kin san dai baki isa ki sa ni in ƙi fita ba ko? To ki saurara, ke matar ubana ce, ba uwata ba, saboda haka ki daina shiga sabgata na gaya miki. In kina son bawa wani oda, to ki haifa a cikinki sai ki iko da shi, ba ni ba. Nan gidan ubana ne, ina da daman yin duk abin da na ga dama ba tare da tsoro ko fargaba ba. Saboda haka ki kula baiwar Allah, kar ki wuce iyakarki. Muhasin ta faɗa da ƙwarin gwiwa ba tsoro ko kunya ko nauyin matar da ta kula da ita tsawon shekarun nan, banda rashin kunyarta bai kai haka ba. Ta yi imanin a jami'a ta ƙaro shika-shikan wulaƙanci tunda ta gani kuma ta yi shaye-shaye, to meye ba za ta yi ba? Tana zuwa wuraren banza kala-kala. Ƙwalla ce ta sako mata a kumatu tsabar takaici da baƙin cikin abin da ta yi mata. Tabbas ba ta taɓa yin kukan rashin haihuwa ba kamar yadda yau ta ji zafin gorin da Muhasin ta yi mata. Sai ta ji dama tana da ɗa ko ‘ya, ta tabbatar ba za da sai sun shigar mata. Jiki a sanyaye ta koma cikin ɗaki yayin da sauran matan suka Kokkoma ayyukan da suke yi suka tsaya jin gulma. Tana ganin ta shige, ita kuma ta fice daga gidan. Sai tsaki take yi da kuma jiran wanda zai tanka mata ta ci uban mutum har da uwar mutum ma in ta kama. Ba zan iya ci gaba da zama da wannan baƙin cikin ba. In yarinyar nan ta lalace, ni duniya za ta zaga. Ba ma iya duniya ba, har da uban yarinyar laifina zai gani. Amma waye ya jawo? Ba ta ganin girma na balle mutunci na. Shi ne dai bai nuna mata girma na ba. Wizi ya hango ta yayi gaba motar shi yana jin waƙan nan ta Chris Daniel. Fuskar shi cikin walwala da annuri, wani irin daɗi yake ji. Kawai kallon yau kin gama yawo yake yi mata, cikin ran shi kuwa ca yake yi sai na ɗana nima. Wizi, yi haƙuri, yau matsala aka samu fa, da ƙyar Umma ta bar ni na fito. Ko ma in ce rashin kunya ta ce ta fitar da ni kam. Yauwa, ai na san ba mai hana ki fita. Sai ka ce wasu 'yan ƙauye. Mu je, mun ɓata lokaci da yawa already. Amma dai akwai kayan aiki ko? Har sai ma kin tambaya? Suka sa dariya dukkansu. Suna tafe suna hira abinsu lokacin Lara ta kira ta. Ya ƙawata, kin tafi ne? Wallahi kin gan mu a hanya. Ko mu garzayo ne? Ayya, gaskiya na so zuwa amma zan yi next time. Kin ga ma yayan nawa a falo zaune ya kafa ya tsare. Oh matsoraciya, ni yanzu kin ga abin da na yi kan na fito kuwa sai na shuka rashin mutunci. Ai sai da na ji ban kyauta ba ni ma, amma ya za a yi, dole a ji daɗin rayuwa a soshala. Haka ne, sai mun yi waya ƙawata. Wace? In ji Wizi. Lara ce. Ai wannan yarinyar gara ce, rabu da ita. A ban san cin fuska, me ta yi maka? Ki bari kawai, 'yar ƙauye ce, ba ta da wani freedom. Kanta a cikin duhu yake na lura fa. Haka dai kace. Cikin ƙanƙanin lokaci suka ƙarasa hotel ɗin. Nan ta sauke niƙaf ɗinta suka shiga, da ke sun san direct ɗin da suke hawa sama. Alhaji Mudi na zaune ya tashi ya buɗe masu, yana ganin Muhasin ya soma lashe leɓɓansa. Yau ga kaya. Bismillah, shigo mana Wizi. Tare suka shiga da Muhasin. Zaunawa ta yi ta yaye niƙaf ɗinta. Dirinta ya fito sosai. Alhaji Mudi ji ya kamar ya cafko ta jikin shi. Ita kuma cike da wayewa da jin daɗi ta yi hakan, tana jin kanta wata shegiya. Suka yi magana da ido da Wizi. Muhasin, bari na sauko na shiga da gayu. To, amma kan ka dawo ɗan bani in sauke kaɗan mana. Dama haka yake so. Kwalba ya ɗauko mata, dama already ya zuba maganin da zai gusar mata da hankali a ciki. Ta karɓa ta yi godiya, ta yi masa shan mugunta. Cikin lokaci kaɗan ta shanye. Alhaji bai ce mata komai ba, kawai kallon ta yake yi, jira yake yi ya ga ta kwanta kawai ya tashi ya je ya rufe ƙofar. Cikin minti 4 idanunta ya rufe ruf, nannauyin bacci ya ɗauke ta. Dariya ya haɗe da ɗauke ta cak ya ɗaura ta kan gado, shi kuma ya shiga banɗaki don yin wanka. Yau kam ya samu nama, sai ya yi yadda ya yi da ita. Sun daɗe suna wannan aikin da Wizi, ya samo mishi yara 'yan jami'a ya biya buƙatar shi da su, shi kuma ya biya shi. Sun jima suna yi dama. Zai je makaranta ya ga wadda ta yi mai sai ya gaya Wizi, shi kuma sai ya kawo masa wadda yake so. Imran kuwa so ya haɗa baki da Muhasin su tozarta Ramadan, sai da ya ga babu fuska. Daman ya lura Ramadan na son wannan mai hijab ɗin, shi yasa yake shawarar farma Amira ta ƙarfi da yaji ba tare da an zarge shi ba. Wajen ƙarfe 9:30 ya shirya tsaf, har da face mask ya saka baƙi, ya sa glass, ya shiga ɗakin da aka kwantar da ita. Ya ga anti, ya ce mata shi likita ne yana son ganin ta. Ba tare da wani tunani ba ta fita daga ɗakin. Sai dai Amira ba ta kan gadon, kamar tana banɗaki. Sai ya ɓuya bayan labule bayan ya rufe ƙofar ɗakin har da sakata. Cikin ƙananun kaya da suka yi mashi kyau ya shiga harabar asibitin, sai zuba ƙamshi yake yi, glass ne a fuskar shi. A hanya suka yi ragas da anti, ya tsuguna har ƙasa ya gaida ta. Suka yi shiru sai ta karya shirin, gano shine Ramadan ɗin. Ya gida, ya Hajiya? Lafiya lau, ya faɗa a taƙaice. Tana ciki ne gun likita. Da sauri ya ce, lafiya dai ko? Eh, wani ne ya zo ya ce likita na kira na, sai na je, kuma ya ce bai kira ni ba. Ƙila saurayin Ƙila saurayin yayi ɓatan hanya ne. Ayya, kawai ya faɗa, amma jikin shi na bashi akwai matsala. Yana kwance a gida kawai ya ji zuciyar shi na azazzalar shi kan ya je ya ga Amira ba lafiya. Amira na fitowa daga wanka, daman da hijab a jikinta, bata lura da mutum ba ma. "Anti, na yi wankan, na gaji da zaman asibitin nan wallahi, don Allah ki sa su sallame mu." Faɗowa yayi gabanta kamar an jefo shi, da sauri tayi baya don tayi matuƙar tsorata, ta dafe ƙirjinta. Ta ji kanta ya sara mata, nan da nan jikinta ya soma karkarwa. Nufo ta ya dinga yi yana son kamo ta, tana yin baya. "Waye kai? Me kake so?" Ke, ya faɗa kai tsaye yana nuna ta da hannun shi. "Me nayi maka?" "Babu abin da kika yi min. Ja miki akai kema." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah kar ka cutar da ni, ka rabu da ni. Dan Allah ka rabu da ni. Me nayi maka? Ka ji tsoron Allah. Allah yana ganin mu. Wata wawuyar dakuma yayi mata, ya rungume ta sosai a jikin shi. Wani irin ihu ta saki da ƙarfin gaske tana neman taimako. Kwantar da ita yake ƙoƙarin yi, ita kuma sai gardama da ƙoƙarin ƙwace kanta take yi. Sai dai yafi ƙarfinta don har ya danne ta. Ihu ta kuma sawa daidai na Ramadan da Anti suka ƙaraso wurin suka ji ihun Amira. Da gudu ya murɗo ƙofar, ya ji ta a garƙame. Ya dinga jijjigawa. Jin ana buga ƙofar ya sa ya samu tsumma ya danna mata a bakinta. Ya yi wurgi da hijab ɗin. Ta dinga kuka babu bakin magana. Ƙofar ya dinga bugawa da ƙarfi har yayi nasarar ɓalla ƙofar, da azama ya faɗa. Amira ya gani a ƙasa, wani ƙaton yana ƙoƙarin keta mata haddi yayin da hijab ɗinta ke yashe a ƙasa. Bai san lokacin da ya kama mutumin da duka ba, duka yake kai mishi ta ko'ina yana gurnani irin na zakuna. Da sauri Anti tayi kan ƴarta tana kuka, ta ɗauko hijab ɗinta ta saka mata, ta rungume ta. Banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da take faɗa dan tayi matuƙar shiga cikin tashin hankali. "Waye kai? Me tayi maka? Sabida baka da imani?" Naushi ya kai masa a bakinsa. Ihu ya saki na azaba. Ƙoƙari yake ya ƙwaci kanshi ya gudu ba tare da ya ga fuskar shi ba, dan ya san in ya gano shi shikenan tashi ta ƙare. Dukan da Ramadan ya kai masa ba na wasa ba ne, sosai yake kai masa bugu. Da dabara ya gartsa masa cizo, ya ture shi da gudu ya bar ɗakin. Bin shi yayi a guje, sai dai Imran cikin azama da raɗaɗi ya faɗa wani ɗakin ya ɓace wa Ramadan, wanda yake jin kanshi kamar a cikin wuta don baƙin cikin abin da ya gani. Bai zo ba fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa sannan ya koma. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina ne? Na ji gidan tsit. Gani nan, sannu da zuwa, yauwa. Tashi ta ɗauko masa ruwa ta ajiye masa ya sha, ya sauke ajiyar zuciya. Kanan nan ya miƙe da kyau. Ke kaɗai, ina ƴar taki? Ƴarka dai? Wace irin magana ce wannan? Irin wadda ya kamata na yi tun farko. Subhanallah, ina Muhassin? Ban sani ba. Kamar ya kenan? Kamar yadda ka ji. A'a. Wai kanki ɗaya kuwa? Ras nake. Me ke faruwa? Komai ta kwashe ta gaya masa. Wani irin sanyi jikinsa yayi sosai. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu ku kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.